Aka ce shaiɗan, Bahaushe yakan ɗauka cewa wani abin halitta ne wanda ya zo a shari'a, wanda ya ƙi bin umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato ya ƙi wa Annabi Adam sujjada. Ita dai kalmar shaiɗan ba ta keɓanta gare shi ne shi kaɗai ba, ta keɓanta ne ga duk wani mutum wanda yake da mugayen halaye kamar girman kai, hassada ko kuma ƙin bin umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi dai kalmar shaiɗan akan iya alaƙanta shi da mutum ko aljani. Sannan kuma kalmar shaiɗan za a iya ba wa mutum kamar yadda na faɗa, kamar idan mutum yana da siffofin girman kai, hassada, ko kuma ya kasance zai iya kasancewa ma zuciya ne ko kuma abokanai ko dukiyarsa. Ta hanyar idan suna sa mutum kaucewa daga hanyar gaskiya ko kuma suna ɓatar da mutum ko kuma suna sa mutum ƙin bin umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce shaiɗan yakan zo da siffofi da dama, yana da siffofi ko kuma yana da halaye da dama kamar hassada, girman kai da kuma jahilci. Idan muka yi duba za mu ga cewa girman kan shaiɗan ne ya hana shi yi wa Annabi Adam sujjada, wanda yadda dama yakan bijiro ma mutum idan yana sallah, wanda yakan sa mishi waswasi, wato baya so dai mutum ya yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala sujjada kamar yadda shi ma ya ƙi yi. Sannan idan aka yi maganar hassada, hassadar shi ce ta sa ya ji yana jin haushin Annabi Adam, ya ga cewa ba zai iya masa sujjada ba. Sannan kuma idan aka yi maganar hassada, hassadar shi ce ta sa yake jin haushin Annabi Adam tare da yin ƙin yi masa sujjada, kuma ya yi alkawarin cewa sai ya halakar da duka al'ummarsa, wato sai ya sa su sun shiga wuta. Sannan idan aka yi maganan jahilci, jahilcin shi ne yasa yake ganin wuta ta fi ƙasa, wato ma'ana kenan da yawa Annabi Adam sujjada gwara ya shiga wuta, duk da koda a ce kalmar wutan ma tana nufin haske ne ko wani abu, to amma sai yake ganin cewa wuta ta fi mishi ƙasa, kuma ba tare da yana da wani ƙwaƙƙwaran dalili ko kuma hujja ba. Dalilai masu yawa ne suke nuni akan samuwar shaiɗan, kamar su Suhufi Ibrahim, Attaura da kuma Injila. Sannan haka Alƙur'ani mai girma ya yi mana bayani dalla-dalla a game da shaiɗan. Mutane sukan an samu bambancin ra'ayoyi a game da wane ne shaiɗan. Wasu suka ce shaiɗan mutum ne, yayin da wasu suka ce kuma shaiɗan aljani ne. Abin da ya fi muhimmanci a nan shine mutum ya sani cewa shaiɗan mai ɓatarwa ne, shine kalmar da ya fi dacewa a jingina shi da shi, ba wai cewa ko mutum ba ne ko aljani. Wasu suka ce cewa Allah Ta'ala ya bayyana shi ne a matsayin aljani. Wasu suka ce Allah Ta'ala ya bayyana shi ne a matsayin aljani, yayin da wasu kuma suka musu raddi da cewa idan aka ce aljani ana nufin abu wanda yake ɓoyewa. Abu mai mahimmanci a nan shine ka sani cewa shaiɗan baya shiryarwa sai dai ya ɓatar, sannan kuma yana da munanan halaye wanda yakan sa mutum ya ji cewa a ran shi yana aikata daidai, alhalin kuma ba daidai yake aikatawa ba. Shaiɗan ya haɗa duk wasu siffofi na tawaya da sharri wanda yake kai mutum zuwa ga halaka. Yana da kyau mutum ya riƙa neman tsari daga shaiɗan, domin shi ya kasance tamkar karen farauta ne. Yanda ya halaka, burin shi kowa ma ya halaka, saboda girman kanshi da kuma tsaurin ido wurin ganin cewa bai yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala biyayya ba. Shi yasa yake so ya ga ya halakar da kowa da kowa ta hanyar sa musu mugayen ɗabi'u da kuma halaye domin ya kai su zuwa ga halaka su ma, wato ma'ana su shiga wuta kenan. Ya kasance yana da yara a cikin mutane da kuma aljanu waɗanda suke taya shi wannan farautar. Sannan yana da kyau mutum ya riƙa addu'a da kuma neman tsari daga sharrin shi, domin me shaiɗan ya kasance yana daga cikin mutane kuma yana daga cikin aljanu.
Yana da kyau idan mutum zai nema tsari daga shaiɗan, to ya nema a cikin mutane da kuma aljanu, domin yana nan a kowane ɓangare. Sannan ya kasance abin halitta ne wanda burin shi ya halakar da kowa, amma kuma ba kowa ba ne zai halaka kamar yadda yake da wannan burin. Allah Ta'ala ya tsare mu ya kuma kare mu daga sharrin shaiɗan wanda suke shaiɗanu waɗanda suke cikin mutane da kuma aljanu. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum warahmatullah.